Jama'a barka da warhaka. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. BBC ta samu sukunin ganawa ta musamman da sojojin sa kai na Kamuina Nsapu, kuma an jiyo dalilansu na ɗaukar makamai akan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Yayin da gwamnatin Ghana ke bugun ƙirjin an samu gagarumin ci gaba a ƙasar, BBC ta gudanar da bincike kan halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki.
Rock, back step, rock, rock, back step.
Sannan za ku ga yadda yawan atisaye ke taimakawa wajen bunƙasa ƙwaƙwalwar mutanen da suka haura shekaru 50 a duniya. An baiwa BBC wata dama ta musamman ta ganawa da mambobin mayaƙan sa kai da ke faɗa da gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Mutane fiye da 400 ne aka kashe a rikicin, sannan miliyan 1 sun rasa gidajensu. 'Yan ƙungiyar da aka fi sani da Kamuina Nsapu sun ce sun ɗau makaman ne domin ci gaban ƙasar. Sai dai ana zargin su da aikata abubuwa kamar kisa da kuma sata. Ga Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Waɗannan mayaƙan na ƙungiyar Kamuina Nsapu da ke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun yi imani cewa tsafe-tsafe ne ke ba su ƙarfi. Sunan ƙungiyar ya samo asali ne daga wani basaraken gargajiya na yankin Kasai na tsakiyar ƙasar. Ƙungiyar ta fara gwagwarmaya ne bayan sojojin gwamnati sun kashe jagoranta a cikin watan Agusta.
Muna amfani da al'adunmu, abin da muke bauta mawa shi ke sa layinmu ke aiki. Alal misali, ni da kike gani na nan, bindiga ba ta ci na.
Mayakan na amfani da kulake da adduna da kuma bindigogi masu sarrafa kansu da kansu wajen faɗa. Gwamnati na zargin ƙungiyar ta Kamuina Nsapu da sare kawunan sojoji da 'yan sanda tare da karkashe fararen hula. To sai dai sun musanta zargin. Yanzu dai wannan gungun mayaƙan sanye da fararen kaya sun rungumi wani shirin gwamnati na kwance musu ɗamara. Sai dai akwai wasu da dama da suka ƙaurace wa shirin. Babu dai manyan masana'antu a lardin Kasai. Galibin mazauna yankin ƙananan 'yan kasuwa ne. Sai dai gwamnati ta ce talauci ba dalili ba ne na tada zaune tsaye.
Ban san wasu 'yan ta'adda da ba su da bukatu ba. NIS da Al-Shabab da 'yan Boko Haram dukansu suna da bukatu. Sai dai ba su da wata hujja ta aikata ta'addanci, ko da kuwa suna fama da talauci.
Jama'a dai na faɗi tashi wajen neman abinci domin kyautata makomarsu a wannan yanki mai fama da talauci. Sai dai kuma wannan yaƙi na raba su da ɗan abin da suka mallaka.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. 'Yan Ghana da dama na bayyana kyakkyawan fata a game da makomarsu bisa la'akari da ayyukan da gwamnatin ƙasar take gudanarwa tun hawanta kan karagar mulki. A makon jiya ne dai shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ya kwashe kwanaki 100 cif a ofis. Ya yi dai alkawarin inganta yanayin rayuwar 'yan ƙasar ta hanyar ƙirƙiro da manufofin tattalin arziki da za su amfani jama'a. Ga Muhammad Annur Muhammad ɗauke da ƙarin bayani.
Albert Kumson yana yin sabulu ne a Tema, babban birni mai cike da masana'antu a Ghana, bayan da ya jarraba sana'o'i da dama. A ƙarshe dai ya zaɓi yin sabulu, tare da fatan zai riƙa samun kuɗi sosai. Sai dai ya ce ba abu ne mai sauƙi ba ci gaba da sana'ar.
Babban ƙalubale na shine kuɗi. Samun kuɗi daga bankuna da sauran cibiyoyi yana mana wahala sosai. Saboda haka sana'armu ba ta taka kara ta karya ba. Ɗan abin da na tara da kuma bashin da 'yan uwana ke bani su ne nake amfani da su.
Babban bankin Ghana ya rage yawan kuɗin ruwa, sai dai har yanzu mutane irin su Albert ba su fara ganin hakan ba daga bankunan ƙasar. Ƙwararru dai na nuna damuwa kan yadda har yanzu bankuna a ƙasar ba su fara aiki da ragin kuɗin ruwan ba ga basukan da suke bawa jama'a. Shugaba Akufo-Addo ya hau mulki ne yayin da tattalin arzikin ƙasar ke cikin mawuyacin hali. Ya sha alwashin farfaɗo da shi, tare da maido da ƙasar kan turbar bunƙasa da kare asusun ƙasar. Sai dai ya naɗa ministoci da mataimakansu sama da 100, kuma ya rage wasu kuɗaɗen haraji kan albarkatun mai. Amma duk da haka farashin sufuri ya ƙaru da kashi 15 cikin 100. 'Yan ƙasar dai na ci gaba da bayyana ra'ayinsu kan ko sabuwar gwamnatin za ta iya farfaɗo da tattalin arzikin.
Ni kan ban ga wani ci gaba ba, Amma ina tsammani zai iya yin wani abu, amma a kwana 100 ya ƙara kuɗin mota da kashi 15 cikin 100.
Duk alƙaluman tattalin arziki sun nuna komai na sauka, dala ta sauka, kuɗin mai ya sauka, amma har yanzu ba a ganin tasirin hakan. Ina gani mu bashi ƙarin lokaci.
Yayin da aka samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki, akwai sauran aiki a gaban sabuwar gwamnatin na ganin jama'ar ƙasar sun fara jin tasirin sauye-sauyen da ake samu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a Somalia sun zartar da hukuncin kisa akan mayaƙan Al-Shabab su huɗu saboda kisan mutane 80 a garin Baidoa da ke kudu maso yammacin ƙasar. Shaidu sun ce an aiwatar da hukuncin kisar a kansu ne ta hanyar harbe su a gaban jama'a. Wata kotu ce ta yanke wa mutanen huɗu hukuncin kisa a watan Fabrairu bayan da ta same su da laifin tayar da bam a wasu gidajen cin abinci biyu a 2016. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa wa taron masu ba da agaji da ke gudana a Geneva cewa ana hana wani ƙarni guda samun abincin da za su ci a ƙasar Yemen. Yemen dai na gab da faɗawa cikin yunwa bayan shekaru 2 da aka yi ana yaƙi. Mr. Guterres ya ce an yi alkawarin fiye da dala biliyan 1 a taron na yau, rabin jimillar abin da ake buƙata a shekarar baki ɗaya. Dakarun Iraki sun ce a yanzu sun sake ƙwace ɗaya daga cikin unguwanni mafiya girma a yammacin Mosul ta lardin Tenek daga mayaƙan IS. Wannan dai wani ci gaba ne gabanin farmakin ƙarshe da za a kai kan tsohon birnin na Mosul, inda mayaƙan IS suka ƙarfafa matsayinsu. To a cewar wani sabon rahoto, yin matsakaicin atisaye a lokuta da dama a mako guda shine hanya mafi ala da za ta sa kwakwalwar mutanen da shekarunsu suka haura 50 ta rinka yin aiki yadda ya kamata. Sannan rahoton ya ce abubuwa irin su ninkaya da tuka keke ko sassarfa tare da motsa jiki su ne hanyoyi mafi inganci. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Lokacin kalacin rana ne, kuma nan ajin 'yan rawa ne na 'yan sama da shekara 50. Ba ƙafafuwa ba ne kaɗai ke mamotsawa. Masu bincike sun ce ƙwaƙwalwarsu na ƙara lafiya saboda ƙarin jini da zuciya ke harba mata. Waɗannan 'yan rawa kuma sun yarda da haka.
A da ina rawan rock and roll, sai na daina daga baya, amma wannan ya sa na koma mata. Abin da kyau.
Ina jin wannan yana da kyau.
Ko wannan yana ƙara miki hazaƙa?
Ƙwarai kuwa, ina da hazaƙa, na iya kacici-kacici sosai.
Tun da daɗewa dai an san cewa motsa jiki yana da kyau ga lafiyar jiki da ƙwaƙwalwar mutane yayin da suke ƙara shekaru. Amma wannan bincike da ya ƙunshi rahotanni 39 na ƙasa da ƙasa ya nuna cewa motsa jiki yana ƙara wa mutane kaifin basira da saurin tuna abubuwa.
Atisayen motsa jiki zai iya taimakawa aikin ƙwaƙwalwa. Mutane kan iya koyon abubuwa da rashin mantuwa, kuma wannan yana da kyau, saboda kowa yana son ya tsufa ƙwaƙwalwar shi da kyau.
Ba dai motsa jiki ne kaɗai hanyar ƙara lafiyar zuciya da ƙwaƙwalwar mutane ba. Ƙungiyoyin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa sun ce yana da kyau kuma mutane su riƙa haɗawa da abubuwan ci da sha masu bunƙasa lafiyar ƙwaƙwalwa.
To daga motsa jikin sai kuma wasanni. A gasar Premier League da ake fafatawa a daren yau, Chelsea tana wasa da Southampton. Chelsea dai ita ce ta fara zira ƙwallo a raga mintuna 5 da soma wasan, amma daga bisani wani tsohon dan wasan tsakiyar Chelsea Oriol Romeu ya farke wa Southampton. A halin yanzu dai Chelsea na da ci 3, Southampton kuma na da ci 1. Kulab ɗin Manchester United kuwa ya bayyana sha'awar ɗan wato ɗaukar Antoine Griezmann. Wakilin ɗan wasan gaban na Atletico Madrid ya faɗa wani shirin gidan talabijin ɗin Faransa cewa Manyu ta tattauna yiwuwar biyan farashin euro miliyan 100 da aka sanya wa ɗan wasan. Griezmann mai shekaru 26 ya zira ƙwallaye 25 a wasanni 46 da ya buga wa Atletico wannan kakar wasannin. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa kwana lafiya daga nan London.